Zama na amana aka so ga masoyan juna, zama na lumana ni da ke mazauna tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna, zama na lumana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Miji na wallafar Aisha Muhammad Alto. Kwanci tashi ba yawa a wurin Allah, Fa'iza na nan a gidansu tana renon cikinta yayin da iyayenta suke ci gaba da bata kulawa. Komai tace tana so shi ake yi mata a gidan, ko abinci ne idan za a dafa sai an tambaye ta, wanda tace tana so shi za a yi. Haka kullum da yamma idan Alhaji Bukar ya dawo daga kasuwa sai ya shigo mata da wani dan abun kwaɗayi irin na masu ciki. Haka mominsa da Hajiya Umaima kowa riri ta yake yi a gidan. Ita ko Fa'iza sosai yanzu ta saki jiki, har wata yar kiba ta ƙara yi, ta ƙara murmurewa, ta yi haske, babu abin da yake damunta. Hajiya Nazifa kuwa ta koma Saudiya gurin business ɗinta, amma ko da yaushe tana kiran Fa'iza a waya tana tambayar ta lafiyarta da ta abin da ke cikinta. Sosai take kulawa da ita da abin da yake cikin nata. Kullum sai ta kira ta ya fa ƙirga kawai don ta ji lafiyarta, sannan kuma ta tambaye ta idan akwai abin da take buƙata, don ita har yanzu a ranta tana ji a ranta cewa tabbas Fa'iza za ta koma gidan Faruk, tunda ita ma ta dage sosai da addu'a. Wanda su ma a ɓangaren su Fa'izan suna yi sosai kuma sun sa ana yi musu. Shi kuma a ɓangaren Muhsin sosai ya damu har ya fara ɗaga hankalinsa, don haka ya riga ya gaya wa Baba Ja'e cewa shi ya kosa ya je gurin Fa'iza ya nuna mata manufarsa don a san yadda ake ciki, kar daga baya a zo zance ya canja. Amma sai Baba Ja'e ya ce ya bari mana sai Fa'iza ta haihu tukunna, saboda yanzu idan ya je ya yi gaggawa kuma za a ɗiga ayar tambaya a kansa, ƙarshe ma a ɗago shi. Amma ya bari, yana kan aiki ne wanda daga zarar ya gama rufe bakinsu ko ya je gidan ba za su iya cewa don me ya zo ba, kawai za su karɓi batunsa ne a wuce gurin. Aiko sun yi maganar da kwana 2 a tsakani ya ce wa Muhsin ɗin ya shirya ya je gurin Fa'iza. Ai kuwa jiki na rawa Muhsin ya shirya ya shiga kasuwa, ya ji dan mata kayan haihuwa kala-kala masu tsada, har da saitin bahunan wankan bebi da tarkacen kayan ciye-ciye iri-iri. Sannan ya haɗa mata kaya kusan akwati guda ya loda a but. Kana ya ɗauki hanyar Kano cike da ƙwarin gwiwarsa ya nufi gidan su Fa'iza. A zuwan Baba Ja'e ya gama rufe bakin iyayen Fa'iza, ko da sun gan shi babu abin da za su ce, kawai za su karɓi maganarsa ne a bashi, bayan ta haihu sai a ɗaura musu aure. Karfe 2:40 daidai na rana ya isa Kano. Ko da ya isa bakin gate ɗin gidan ya yi fakin ɗin motarsa, bai shiga ciki ba, ya kira wasu yara 'yan makaranta ya buɗe boot, ya sa suka soma jidar kayan, ya nuna musu gidan, suka fara shiga da kayayyakin ciki. Lokacin Alhaji Bukar mahaifin Fa'iza baya nan, yana kasuwa, sai Hajiya Umaima da mominsu ne kaɗai a gidan, suna zaune ne a falo. Su Khadija da Hafsa da Hibba duk suna makaranta. Ita kuma Fa'iza tana can ɓangaren momin su tana bacci, bata ma san me yake faruwa ba. Sosai suka cika da mamaki da al'ajabi tunda aka ce Muhsin ne ya kawo kayan. Umman su Fa'iza kuwa da kanta ta miƙe a fusace, ta zura hijabin da ta fice waje, inda ta samu Muhsin a tsaye jikin motarsa yana ta sakin murmushi. Ta ƙarasa gabansa ta tsaya cikin haɗe fuska ta ce, "Uban me ya dawo da kai ƙofar gidan nan da zaka aiko mana tarkacen kayan bolar ka cikin gida?" Da sauri Muhsin ya ɗan duka cikin sakin fuska yana faɗin, "Ayya dai umma, ai kya bari mu fara gaisawa tukunna kafin kuma sauran bayani ya biyo baya ko?" Ya faɗa cikin halin ko in kula yana wani tsare ta da idanu. Sake haɗe fuska ta mau Hajiya Umaima ta yi tana faɗin, "Na ce uban me ya kawo ka ƙofar gidan nan? Me ka dawo ka yi? Ko akwai abin da ka ajiye ne wanda ka dawo ka ɗauka bayan iskanci da rashin mutuncin da ka?" Sauran katse ta yi da faɗin, "Ni ko nake da ajiyata a gidanku umma, tunda Fa'iza tana ciki ai ita ce babbar ajiyata wacce a kowane lokaci zan iya zuwa ɗaukar a bata." Ya ƙarashe maganar yana jifanta da wani munafikin marmashi, lokaci ɗaya yana nuna ƙofar gate ɗin. A fusace ta ce, "Daga yau kar ka sake dawowa ƙofar gidan nan, idan ka sake dawowa wallahi tallahi sai na maka ka a kotu. Banza a sararre ɗan iska wanda bai gaji arziki ba, bai kuma san inda mutunci da karamci suke ba. In ban da kai ba ɗan sunna ba ne, har Faruk ya yi lalacewar da zaka yi masa haka saboda baka gaji arziki ba, amma har ka iya rufe idonka Ka ƙaryata yarinya a gaban iyayenta, ka ce sharri take yi maka, sannan duk hakan bai yi maka ba sai da ka san yadda kai ka raba auren su. Kana kuma yanzu dan saboda tsabar rashin tsoron Allah ka kwaso jiki raɓaɓe raɓaɓe, ka ce wai ka zo har gidansu ka kawo wasu tarkacen banza da wofi, wai ka kawo mata. To ta yi uban me da su? Na ce maka uban me za ta yi da su? Eh, ɗan iska kawai mara halacci wanda bai san arziki da mutunci ba. To bar ka ji in gaya maka tun wuri, ka kiyaye ni, ka fita daga rayuwar 'yata. Idan kana ganin ka fi ƙarfin Hajiya Nazifa da Faruk, to kuwa baka fi ƙarfin Umaima ba, saboda ni da Allah na dogara. Don haka ƙarya kake yi ka ce za ka yi min wani iskancin banza da wofi na ƙyale ka. Saboda haka tun muna shaidar juna, maza ka shiga ka tattaro kayan da ka zo da su, ka kwashe tarkacenka, ka fice mana da su daga cikin gidan nan tun kafin na sa a wulaƙanta min kai dan ubanka. Ta ƙarshe maganar a fusace, jikinta yana tsuma, yayin da bacin rai ya gama bayyana ƙarara akan fuskarta. Kafin ta juya ta buga gate, mai gadin su ya buɗe ya fito, ta ce masa, "Maza malam, ka sa yaran can su kwaso kayan da suka shiga da su ciki duk su fito da su, su dawo masa da tsiyarsa. Kuma daga yau kar ka sake buɗe wa wannan ɗan iskan ƙofar gidan nan, ballantana ya samu damar shigo mana da wani iskancinsa." Da sauri ya jinjina mata kai yana faɗin, "Insha Allah Hajiya, za a kiyaye." Ya faɗa yana kallon Muhsin da ya daskare a tsaye, ya saki baki ga lala kawai yana kallon Hajiya Umaima da take ta yarfa ruwan bala'i tana sauke numfarfashi ko haɗiyar yawu ba ta yi, wanda masifar ta sosai ta bashi mamaki da al'ajabi, yayin da a ransa kuwa cewa yayi, "Anya Baba Ja'e ya yi aikin nan yadda ya dace kuwa? Jifa yadda uwarta ta sa ni a gaba ta tsaya tana gaggaya min maganganun da suka fito daga bakinta, babu wani tsoro ballanta na shakka. To ita ma mai sanyin hali da rashin son hayaniya fa kenan, ina kuma da mahaifinta ne na samu? Ai da ban san yadda abin zai kare da ni ba, amma tabbas na san sai na kwashi kashina a hannu. Amma kuwa Baba Ja'e, san baka kyauta min ba, baka yi min adalci ba." Mai gadin ne ya katse masa tunani yana nuna masa tilin kayan da yaran suka gama kwasowa daga cikin gida suka zo suka tile a gabansa lokaci ɗaya yana faɗin, "Da Allah Alhaji, ka yi haƙuri, ga kayanka nan ka kwashe ka yi tafiyarka tunda ba sa buƙata, kuma don Allah kar ka sake dawowa." Wani mugun kallon da Muhsin ya ɗago ya watsa masa ne ya hana shi ƙarashe maganar da ya yi niyyar faɗa. Ya juya da sauri yana girgiza kai ya shiga gidan, ya mai da ƙofar gate ɗin ya rufe garam ya kulle yana faɗin, "A'a, ni dai babu ruwana, ba ni za ka yi wa wannan mazoran ba, ka je can ka yi wa Hajiya tunda ita ce ta yi maka." Ya ƙare maganar yana danna wa ƙofar sakata, kana ya koma ya zauna akan bencinsa yana mita. Ita ko Hajiya Umaima dama tuni ta yi shigewarta cikin gida ta bar su a nan. Kasancewar dama zuwan Muhsin ɗin ne ya gama tunzura ta, iskancin nasa ya kai ta makwara, ya sa ta kasa jurewa, sai ta fito ta tanka masa ta kuma nuna masa iyakarsa, wanda tunda ta gaggaya masa magana ta ji zuciyarta ta yi mata daɗi, ta ji wani irin sanyi sosai a ranta. Muhsin kuwa ya daɗe a tsaye a ƙofar gidan yana raya abubuwa da dama a zuciyarsa kafin ya duka ya shiga tattare kayayyakin cikin ƙunar rai, ya buɗe but ɗinsa ya mayar da su, kana ya juya ya shiga motarsa ya fige ta a guje ya bar ƙofar gidan. Tunda ya hau titi tuƙi kawai yake yi, amma ga baki ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Wata irin zazzafar zufa ce take keto masa, duk kuwa da sanyin esin da ya ƙure a motarsa, amma kamar ana watsa masa tafasasshen ruwa haka yake jin zafi tun daga can cikin jikinsa. Tun a hanya ya kasa haƙuri ya kira Baba Ja'e, yana ɗauka kafin ma ya furta komai. Baba Ja'e ya tar numfashinsa da cewa, "Dole fa sai ka yi haƙuri mu Hussein, saboda na wahala akan aikin su, don haka ka dawo sai kuma na sake baka dama sannan zaka koma. Suna da tsari sosai da riko da ibada ga addu'a, da wuya wani abu ya iya faruwa da su sai dai ikon Allah, don sihiri kam ba zai taɓa kama su ba, sai dai za mu yi iyakar bakin ƙoƙarinmu, kuma insha Allahu burinka zai cika, kar ka damu, ka dawo kawai za a san abin yi kaji." Hakanan ba dan Muhsin ya so ba ya katse wayar, dan shi ba haka ya so Baba Ja'e ya yi masa ba, so yayi ya ce yau ɗin nan ma ya zo zai sake yi masa wani abun wanda ba makawa duk rantsi duk wuya sai ya mallaki Fa'iza, burinsa sai ya cika a kanta. Amma babu yadda ya iya, dole zai yi haƙuri ya zuba masa idanu har zuwa lokacin da ya ce. Sai bayan la'asar lissan nan Muhsin ya isa gida, yana shiga ya iske Jamila zaune a falo tana cin abinci. Ko kallon ta bai yi ba ya tsallake ta zai shige ciki. Da sauri ta miƙe ta sha gabansa ta tsare shi da ido tana ƙare masa kallo sama da ƙasa tana faɗin, "Yau kuma daga ina aka fito sarakan yawo?" Ta faɗa tana kallon cikin ƙwayar idonsa kafin ta ɗora da faɗin, "Wai kai ba za ka taɓa girma ba ne don Allah? Ko da yaushe kamar wanda ake ƙara ziga shi. Yau idan ka fita tun sassafe, gobe kuma tun asubar fari za ka fita."
Kuma ba za ka dawo ba sai tsakiyar dare, kuma na san ba gurin aiki kake zuwa ba. Yanzu ka duba tun sassafe da ka fita, amma sai yanzu kake dawowa, kuma ba daga gurin aiki kake ba. To koma dai me kake kullawa ka sani wata rana zai fasu, kuma dole zan sani. Dan ni ga baki ɗaya na kasa yarda da yanayinka. Yau mutum ya ganka a nutse, gobe a ganka kamar ba a hayyacinka ba. Ta karashe maganar tana sake bin sa da kallo sama da ƙasa, kana ta koma ta zauna tana ci gaba da cin abincin nata tana faɗin, koma dai me mutum yake ɓoyewa ya sani dole wata rana za ta yi wari, kuma za mu ji ko menene ato. Shi dai Muhsin bai tanka mata ba, ya tsallake ta yi shigewarsa cikin ɗaki ya barta a nan. Jamila kuwa binsa ta yi da harara har ya shige, kana ta ja tsaki ta ci gaba da cin abincinta, yayin da a zuciyarta kuwa take mamaki da sauyin yanayinsa. Dan shi sarai ba shi da haƙuri, ko ya ta yi masa abu sai ya tanka mata, amma yanzu ko me za ta yi masa da wuya ya kula ta, sai dai ya ƙyale ta ya fita harkar ta, ita kuma hakan san baya mata daɗi, ta fi so ya biye mata su yi duk wacce za su yi. A can Kano kuwa bayan salar Isha'i duk sun hallara akan dining, Alhaji Bukar da Sajiya Umaima sai mominsu da su Fa'iza da Khadija da Hafsat da kuma Hibban. Sun haɗu suna cin abincin dare. Bayan sun gama, Fa'iza ce ta fara miƙewa da kofin ruwan sanyi a hannunta ta koma falo ta zauna tana kallo. Khadija da Hafsat suka tashi suka kwashe kayan suka kai kicin don su wanke. Alhaji Bukar da Hajiya Umaima da momin su suma tashi suka yi suka dawo falo suka zauna suna hira. Sai a nan ne Hajiya Umaima take gaya wa Alhaji Bukar da Fa'iza zuwan Muhsin da uban kayan da ya kawo. Sosai abin ya ba Alhaji Bukar mamaki da takaici, ya jinjina abin sosai a ransa. Ita ko Fa'iza tunda Hajiya Umaima ta fara magana take kuka, tana mamakin ƙarfin hali da rashin tsoron Allah irin na Muhsin. Abin ya bala'in ɗaure mata kai, wato duk da Faruk ɗin ya sake ta ma ba zai ƙyale ta ta huta ba, sai ya ci gaba da bibiyar ta don ya hana ta sukuni. Nan Alhaji Bukar da kansa ya kira Hajiya Nazifa a waya ya gaya mata, ita ma ta cika da mamakin abin sosai. Ta ce, awo har yanzu bai kiyayi Fa'izan ba? To na fahimta duk gaskiyar abin da aka faɗa, gashi nan komai yana fitowa. Lallai Muhsin ya shallake dukkan wani tunani na, amma babu komai. Insha Allahu Allah zai mana maganinsa, duk wani mugun nufinsa da ikon Allah a kansa zai ƙare. Alhaji Bukar ya ce insha Allahu kuwa Hajiya, sai mu ci gaba da addu'a, dukkan abin da ya shige mana duhu Allah ya warware ya bayyana mana shi a fili mu gan shi. Gabaki ɗayansu suka amsa da amin, daga nan suka yanke wayar kana suka ci gaba da tattauna maganar a tsakaninsu. Yayin da can Saudiya kuwa Hajiya Nazifa a daren kasarin tsawa ta yi, don sosai lamarin na Muhsin ya tsaya mata a rai ya bata mamaki. Sai yanzu ne take ƙara tabbatar da cewa lalle Faruk ya ɗebo musu ruwan dafa kansu da kansa. Amma da ta yi wani tunani sai take ga kwata-kwata babu laifin Faruk a ciki, don shi taimako ya yi kuma da zuciya ɗaya. Amma da yake shi ɗan adam wani lokacin ba abin yarda ba ne, gashi irin sakayyar da Muhsin ya yi musu kenan. Ya manta dukkan wani halacci da mutunci da karamcin da Faruk ya yi masa a rayuwa shi da mahaifiyarsa da ƙannansa. Ido rufe yake nema ya kasara rayuwar ɗan marayan Allah. Tun daga wannan ranar Muhsin ya ƙara shiga cikin wani halin yanayin tsantsar son kasancewa da Fa'iza, ga wata masifaffiyar sha'awarta da ke addabar ruhi da zuciyarsa. Har ta kai zuwa yanzu kwata-kwata matarsa Jamila ko burge shi ba ta yi, ballantana ya ji yana son kasancewa da ita. Gabaki ɗaya hankali da tunani da nutsuwarsa kacokan ya tattara su ne ya ɗora su akan Fa'iza. A kullum idan ya kwanta sai ya yi mafarkinta. Abin har ya soma bashi tsoro da al'ajabi. Ita kanta Jamila zuwa yanzu abin nasa har mamaki yake bata, dan sosai ta san halinsa, baya taɓa share ta a shimfiɗa komai girman laifin da ta yi masa. Amma yanzu har ta kai sai su fi sati bai waiwaye ta ba, idan ta yi masa magana kuma to sai ranta ya ɓaci, ko ya yi ta kiranta da sunan Fa'iza yana mata magiyar cewa ta amince da shi. Tun abin yana bata mamaki har ya dawo yana bata tsoro. Ta yi hasashe ta rasa wace Fa'iza yake magana a kai, don ita ko da wasa bata kawo Fa'iza matar abokinsa Faruk yake maganar ta ba. Ita duka zatanta ta ɗauka dai a can ne gurin yawon neman matansa ya haɗu da wata mai irin sunanta. Ta tsaya masa a wuya kuma ya kasa rabuwa da ita, shine santa ya zauta shi yake abu kamar wani taɓaɓɓe. Bayan wata 5 cikin Fa'iza ya ƙara fitowa sosai, ya yi girma, don a lokacin ya shiga wata na 7 kenan. Tun yana wata 4 ta fara zuwa awo, kuma har zuwa lokacin Faruk bai taɓa kwatanta kiranta a waya ba ko sau ɗaya tun bayan faruwar abin, wanda shi a nasa haukan kullum garin Allah idan ya waye jira yake ya ga ta kira shi tana ba shi haƙuri akan ya zo ya maida ita ɗakinta, sannan ta roƙe shi ya bawa Muhsin haƙuri, ko kuma ta ce ya bata lambar Muhsin ɗin ta kira shi ta ba shi haƙuri. Amma har yanzu shiru, ko flashin ɗinta bai taɓa gani ba, ballantana har ya sa ran cewa wata rana za ta kira shi.
Kuma shi baya ji a ransa cewa zai iya ɗaga waya ya kira ta, don har yanzu yana jin haushinta akan abin da ta yi wa amininsa a gaban iyayenta. Ta tozarta shi, ta zubar masa da kima da mutunci, sannan kuma ya ce ta roƙe shi gafara amma ta ƙi. Ta nuna masa bai isa da ita ba, kuma a gaban kowa ta nuna masa iyakarsa. Aka rayuwa ta ci gaba da tafiya, wani lokacin a ji daɗi, yayin da wani lokacin kuma a ji akasin haka. Tafi tafi har cikin Fa'iza ya isa haihuwa, Faruk bai san a wani hali take ciki ba, kuma bai taɓa neman ta ba. Haka su ma iyayenta babu wanda ya bi ta kansa, balle su yi tunanin tuntuɓarsa akan zancen cikin da yake jikinta, ko kuma a nemi abin da za a dinga kula da su ita da abin da ke cikinta. Shi ma Faruk ɗin bai taɓa wannan tunanin ba, balle duba rashin kyautawarsa akan hakan, kawai sha'anin gabansa yake yi. Duk da tarin kewa da tsananin tausayin Fa'izan da yake ji dankara a ƙasar ransa, bai sa ya sako daga dokin fushi da jin haushinta da yake yi a zuciyarsa ba, balle ya sassauta mata ko neman ta ne a waya yayi ya ji lafiyarta da bebinsa. Sai ma wani girman kai da isa da yake ji na cewa me yasa ita ba za ta neme shi ba idan shi bai taba neman ta ba, ai kamata yayi tunda ita ce a ƙarƙashin sa ta neme shi, sannan kuma ta yi masa laifi ta kira shi tana neman kwantar da kanta ta roƙe shi ya yafe mata. Amma sai ya ji shiru, ko bi ta kansa ma Fa'izan bata yi ba har yau. Aiko sosai kuwa hakan ya ƙara hassala zuciyar Faruk, ya ƙara jin haushin tafiya da farko. Ita ko Fa'iza ɓangaren ta babu abin da ya dame ta da wani Faruk, gabaki ɗaya ta tattara ta watsar da rayuwarsa a gefe. Rayuwarta kawai take gudanarwa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, babu abin da yake damunta. Don haka ko tunanin me yasa baya kiranta ma bata taɓa yi ba. Ita rainon cikin ta kawai take yi, don shi ta sa a gaba, burinta kawai shine ta ga haihu lafiya, ta raini jaririnta cikin kwanciyar hankali. Haka burin kowa a gidansu shine su ga Allah ya sauke ta lafiya, wanda tsufan cikin da girmansa ya sa 'yan gidan nasu suke tunanin ko 'yan biyu za ta haifa. Ita ko Fa'iza idan suka ce haka sai ta dinga zumbura baki tana faɗin ita dai insha Allahu ɗaya ne a cikinta kuma ɗayan za ta haifa. Gabaki ɗaya sai su kwashe mata da dariya suna ƙara tsokanarta. A haka har cikin Fa'iza ya shiga watan haihuwarsa, inda Hajiya Nazifa ta ware kuɗi masu yawa ta yo sayayyar kayan haihuwa jibgi guda komai da komai. Sannan ta dawo. Tunda ta duro sai bata wuce Kaduna ba, ta yi zamanta a gidanta da ke nan Kanan, don ta san koda ta koma Kaduna ma ba wata nutsuwa za ta samu ba, shi yasa kawai ta yanke shawarar ta yi zamanta a nan ɗin har sai Fa'izan ta haihu an yi suna sannan sai ta koma. Bayan sati ɗaya zuwa lokacin kowa ya zuba idanu jiran haihuwar Fa'iza kawai ake yi, inda duk wani shirye-shirye na tarbar haihuwar tata an riga da an gama, don hatta ragunan suna manya-manya har guda biyu Alhaji Bukar ya siya ya aje. Haka Hajiya Nazifa ita ma sa guda da raguna biyu ɗirka-ɗirka ta sa aka girke, kawai jiran ranar haihuwar suke yi ta zo. Inda duk wannan abubuwan da suke yi babu wanda ya bata kan Faruk, balle su yi tunanin kiransa a ji nasa shirin. Don ko ita kanta Hajiya Nazifan tunda ta dawo garin ba ta taɓa kiransa ba, haka shi ma bai kira ta ba, don yanzu baya samun isasshen lokaci saboda kwas ɗin da suke yi ya ɗauki zafi, sun kusa gamawa, shi yasa ba kasafai yake samun lokacin kansa ba. Idan ya fita tun safe baya dawowa gida sai dare, wani lokacin yana dawowa wanka kawai yake yi ya kwanta, don haka duk abin da yake faruwa ba shi da labari tunda babu wanda zai sanar da shi. Yau ta kama Asabar kimanin ƙarfe 11 na safe, duka suna zaune a falo suna hira, Hajiya Umaima da Hajiya Nazifa, wacce kullum dama da safe sai ta zo gidan, kuma idan ta zo sai yamma likis sannan take komawa gidanta. Sai mominsu da kuma Khadija wacce bata daɗe da dawowa daga makaranta ba tana cin abinci. Sai Fa'iza da ke zaune a tsakiyar falon ta yi rashe-rashe ta buɗe kafafunta, ga ciki da yayi wani tulele a gaba yayi girma sosai har yayi ƙasa, ta kumbura ta ko'ina, jikinta ya buɗe ya ƙara girma. Plate ne a gabanta wanda mominsu ta yayyanka mata fur tana ci a hankali suna hira tana dariyar labarin da Hajiya Nazifan take ba su na wata mata da suka haɗu da ita a Saudiya bata iya Larabci ba. Tana shiga shagon wani Balarabe sayayya, shi kuma bai iya Hausa ba. Hajiya Umaima dariya take har da kwalla, yayin da Fa'iza da Khadija su ma dariya suke yi sosai. Dan rage dariyar Fa'iza ta yi ƙasa-ƙasa sakamakon ji da ta yi bayan ta ya riƙe. Da sauri ta ɗan ture plate ɗin gefe tana yatsa na fuskarta, kana ta ajiye apple ɗin da ta ɗauka za ta sa a bakinta. Kafin ta gimtse dariyarta tana jin lokaci ɗaya mararta ta ƙulle. Cije baki ta yi, ta ɗan yunƙura za ta miƙe amma sai ta kasa, ta koma da bas ta zauna. Jin wani irin amsawa da bayanta ya yi ta sake cije leɓanta da ƙarfi. Tana karkaɗa harshenta, ganin babu wanda ya lura da halin da take ciki ne yasa ta daddafa ta juya a hankali.
Ta dafa kujera ta miƙe tana cije baki. Lokaci ɗaya Hajiya Nazifa da mominsu suka kalle ta. Kana Hajiya Nazifa ta ce, "Fa'iza, lafiya kuwa? Ina kuma zaki je?" Ta faɗa tana tsare ta da idanu. Saurin waskewa ta yi ta saki murmushi ta ce, "Babu komai momi, ban ɗaki zan shiga." Ta faɗa tana ɗan dafe bayanta da ke mata wani irin sarawa kamar an buga mata guduma. Hajiya Nazifa ta ce, "Okay, to ki bi a hankali dai, ko Khadija ta taimaka miki." Da sauri ta girgiza kanta tana faɗin, "A'a momi, zan iya." Ta ce, "To je ki," ta faɗa tana kallonta. Da sauri Fa'iza ta ɗaga ƙafarta ta fara taku zuwa ɗakin su, tana ɗan daurewa don cijewa kawai take yi saboda yadda ƙugunta ya riƙe, ga marata ta tare ta ƙulle mata waje ɗaya. Har ta haura ta shige ɗakin su, Hajiya Nazifa na binta da kallo kamar tana son ta gano wani abu. Ita ko Fa'iza da ƙyar ta iya kai kanta tsakiyar ɗakin kafin ta durƙushe ta riƙe gadon da hannu biyu, jin kamar bayanta zai ɓalle gida biyu. Lokaci ɗaya zufa na keto mata kamar wacce aka saka a oven. Salati ta fara saki a cikin ranta, hawaye na wanke mata fuska, wanda ko bata sani ba wannan azabar take ji ta gane naƙuda ce. Lokaci ɗaya ta fara fita hayyacinta, in banda zufa babu abin da ke tsatsafo mata daga cikin jikinta, sai salati take tana kiran sunan Allah. Tun abin na ƙasa-ƙasa har ya gagari tunanin Fa'iza, ta rasa ina za ta tsoma rayuwarta ta ji sanyi. Kuka take wurjanjan domin ta gama yanke ƙauna, kawai mutuwa za ta yi. Sai mata gugu take yi a tsakiyar ɗakin, tana riƙe da katakon gadon kamkam ta kasa saki. A can falo ko Hajiya Nazifa ce ta ga shirin yayi yawa, hakan yasa ta kalli Khadija tana faɗin, "Ke Khadija, tashi ki je ki dubo min Fa'iza, lafiya na je ta shiru?" Da hanzari Khadija ta miƙe ta nufi ɗakin su. Halin da ta tarar da ita ya ba ta tsoro sosai. Cikin firgici ta shiga ƙwallawa Hajiya Nazifa kira da momus tana faɗin, "Mominmu, ku zo ku ga Anti Fa'iza," ta faɗa da ƙarfi cikin firgici. Jin haka yasa Hajiya Nazifa da mominsa da Hajiya Umaima suka fara rige-rigen shiga ɗakin hankalinsu a tashi. Kallo ɗaya Hajiya Nazifa ta yau Fa'iza ta fahimci naƙuda take yi. Ta kalli Khadija wacce ta fara hawayen tausayin yayar ta ta ce, "Maza je ki ce direba ya fito da mota mu tafi asibiti." Da gudu Khadija ta fice daga ɗakin nata tana share hawayen fuskarta. Ita kuma momin su hannun Fa'iza ta kama ta ɗan miƙar da ita tsaye, kana ta ɗaga hannunta ta sakala akan wuyanta. Ta duba Hajiya Nazifa da ta matso da sauri, ita ma ta ɗaga hannunta ɗaya ta sakala ita ma a kafaɗarta, kana suka fara takawa a hankali suna mata sannu suka fice daga ɗakin. Hajiya Umaima na biye da su a baya tana mata addu'ar sauka lafiya a zuciyarta. Sai da suka fito falo sannan Hajiya Umaima ta shiga ɗakinta da sauri ta ɗauko wa mominsa mayafi ta yafa mata. Kana suka fice, don ita dama Hajiya Nazifa da mayafinta a jikinta. Suna zuwa suka tarar direban har ya matso da mota ƙofar ɓangaren, ya buɗe musu suka saka ta a bayan mota. Kana Hajiya Nazifa ta zauna a kusa da ita, mominsu kuma ta zauna a ɗaya gefen nata. Kaji ta shiga gaba, ya ja motar ya danna hon da ƙarfi, mai gadi ya zo ya buɗe musu gate suka fice daga gidan. Ko da suka isa asibitin, Hajiya Nazifa da kanta ta shiga kira wasu nurses guda biyu suka zo suka taimaka musu aka fito da ita suka cicciɓe ta. Fa'iza da ke kuka warjanjan lokaci ɗaya da salati domin ji take yi kamar za ta mutu, sai numfashi take ja tana cije bakinta. Da gudu wasu nurses ɗin suka gangaro gadon ɗaukar marasa lafiya zuwa gabansu, aka ɗora ta a kai suka shiga tura ta da hanzari. Hajiya Nazifa da mominsa da Khadija suka bi bayan su cikin tashin hankali. Labor room suka shiga da ita, kana suka rufo ƙofa, dole suka tsaya daga waje, kowa na addu'a a cikin ransa akan Allah ya sauke ta lafiya. Khadija kuwa hawaye take ta sharewa tana ƙara jin tausayin yayar tata, yayin da a gefe guda na zuciyarta kuwa cewa take in dai har haka azabar haihuwa take to ko auren ma ba za ta yi ba, ballantana ta yarda har ta haihu. Ita ko Hajiya Nazifa gaba ɗaya tausayin Fa'iza ya gama cika mata zuciya, dan daga inda suke suna iya jiyo salati da kukanta lokaci guda. Kawai sai ta ji kwalla ta cika mata ido, kafin a hankali ta fara gangarowa tana saukowa akan kumatanta. Tsawon awa 2 likitoci na tsaye a kanta. Zuwa lokacin kuwa Fa'iza duk ta jigata ta gama fita a hayyacinta. In banda kiran sunan Allah babu abin da take iya motsa bakinta ta furta, don ko kukan ma zuwa yanzu ta kasa. Sai zufa da ke tsatsafo mata ta ko'ina, jikinta ya mutu murs, ba ta ko iya motsa yatsanta. Bayan shuɗewar mintuna 40 a tsakani, wasu nurses ɗin guda biyu suka fito daga labor room ɗin, ɗayar ɗauke da jariri cikin wasu kayan sanyi farare masu kyau. Suka nufo su da hanzari suka miƙe suna kallon su cikin fara'a. Ɗayar ta miƙa musu jaririn tana faɗin, "Barka, ta sauka lafiya kuma an samu ɗa namiji." A tare gaba ɗayansu suka haɗa baki wajen faɗin, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Suka faɗa a tare kafin suka fara rige-rigen karɓar jaririn.
Kowa na washe baki, ba kamar Hajiya Nazifa da hawayen farin ciki suka fara zirarowa daga cikin idanuwanta, suna sauka akan fuskarta, bakinta ya ƙi rufuwa saboda tsabar farin ciki. Wai yau ita ce ɗauke da ɗan Faruk a hannunta. Ita ko momin su wayar da ta ciro tana washe baki, ta kira Alhaji Bukar ta gaya masa Fa'iza ta haihu, sannan ta kira Hajiya Umaima da ke gida ita ma ta gaya mata. Kana ta hau kiran sauran 'yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa, duk ta gaggaya musu haihuwar. Ita ko Hajiya Nazifa gaba ɗaya bakinta ya kasa rufuwa. Ta kankame jariri a kirjinta tana ta faman sauke ajiyar zuciya, tana hamdala a cikin ranta. Sai lokacin Khadija take tambayar nurses ɗin, to ya jikin Fa'izan? Nas ɗin ta yi dariya ta ce, sai yanzu ne kika tuna da ita da kika gama murnar samun yaron ki ko? Ita ma Khadijan tana dariya ta ce, a'a, dama tana raina, ya jikin nata, ina fatan dai tana lafiya ko? Hajiya Nazifa ma ta ce, babu dai wata matsala ko? Ta ce, eh, babu wata matsala, ana gyara ta ne, da zarar an kammala za a fito da ita. Suka ce to, daga haka suka wuce. Suna nan sai ga Hajiya Umaima da Alhaji Bukar sun karaso, nan suka haɗu suka zauna har aka fito da ita zuwa wani ɗaki. Suka miƙe, har lokacin kuma jaririn na hannun Hajiya Nazifa, ta rungume abin ta kyam kamar wacce aka ce za a ƙwace mata shi. Sai da suka gama komai aka ƙara duba ta suka tabbatar babu wata matsala, sannan aka ba su sallama suka tattara suka koma gida. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.